Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon littafi mai suna Ganɗauki. Littafin da Walin Katsina Alhaji Bello ya rubuta kimanin sama da shekaru 70 da suka gabata. Marubuci wani littafi ya fara da cewa sarkin yaƙi Ganɗauki an nufe shi da tsawon rai da son kutsawa cikin yaƙe-yaƙe da shiga haɗura. Haka kuma dukkan wuraren nishaɗi yana ciki. Shi ba shi tara a gayyace shi ga komai, duk inda ka ji rugum da shi a tsaka. Ba kuwa domin komai ba sai dan ya yi kallo ya bada labari, don haka ake ce masa na Garba katsalandan ba da ruwanka ba. Amma al'adarsa baya son yin ƙarya, sai abin da ya gani da idonsa ko kuma ya kyautata jinsa. Saboda haka ya himmatu shiga malamai don neman taimako da gudun ɓacin rana. Ya koshi da kau dabara da tauri da kaskaifi da sagau da zana da baduhu, kuma gashi gwani ne na bauɗiya kamar aci ya fi kowa. A cikin haka har ya yi gamo da layar kakakai ka fita, da ya samu wannan muradinsa ya cika kenan, domin duk wanda ya gamo da ita ya tsira da dukkan masifa ko an daka turmi ya fitan Allah ya so. Wata rana ya tara yara yana zana musu yaƙoƙin da ya halarta duka. Ya ce masu da shi Shehu Ɗan Fodiyo ya yi yaƙi alƙalawa da alwasa da tsuntsuwa da sauran irinsu. Tafiyar sarkin musulmi Bello birnin Gwari zamanin Shehu da shi a tsakani. Dukkan jihadin da Fulani suka yi suka mallaki ƙasar Hausa da shi a ciki. Shi ne kanwa uwar gami cikin basasar Kano da yamutsin Malam Halilu a Bauchi sa'ad da Umaru na Gwamatse ya fita yaƙe-yaƙensa har ya bi da Basawa da Kamukawa da Dakkarawa da Gwarawa da shi a ciki. Komawar Ibrahim Sarkin Sudan na Kwantagora birnin Gwari zamanin Sarkin Gwari Barau da shi ciki. Shi ne ma wanda ya kori sarkin Maraɗi da Hasau waɗanda Gwarawa suka gayyato da suka gaba dama suka ce a matsaya ko a kai iri gida. Ana cikin haka ya ji labarin Rabe ya bayyana a ƙasar Kanuri har ya tada zaune tsaye, da dokinsa ya kwashe shi ya garzaya da gudu sai can. Yara suka ce, sarkin yaƙi kai baka mutuwa, ba wata masifa da take samun ka a cikin halarta waɗannan wurare? Ya tashi tsaye ya yi kirari ya ce, sai ni Gyauro mai ganin baɗi a gaya wa yara Ganɗauki. Yaya halaka ya ta same ni bayan an tsare ni daga gare ta, gani kuma tare da layar kakakai ka fita, ni da nake shirin faɗa da aljanu balle mutane, maridan aljanun da ke cikin duniyan nan duka ni ne kansu, ni ne ƙarfe ci ƙarafa na Garba, ni ne dodo ko na goyo na tsoronka. Ya ce ai akwai wani wanda ya fi waɗannan, shi ne yaƙin da muka yi da nasara tun suna ƙasa har suka zo kurmi, har Bidda ni ne na jawo su Kwantagora, ga su da igwa da mai ruwa da bindigogi iri-iri. Da na ga mutanenmu sun tsinke sai na rabu da su na tafi har ƙasar Hindu na yi yaƙi da aljanu. Da dai yara suka ji haka sai suka nace masa, shi dai sai ya ba su labarin yin faɗa da nasara da karan da ya da aljanu shine abin buƙatar su, domin kowa ya fi son ya ji labarin zamanin da yake ciki. Ya ce daidai ne, amma labarin nan duk kun riga ya kun karanta su cikin littattafai. Suka ce duk da haka ba za a yi kamar ka ba, domin ka halarci wurare da kanka, ka bugi jaki ka bugi taiki, ka san farko ka san ƙarshe, ka san irin labarin littattafai, ka kuwa san irin labarin da muke so mu ji, har manya ma don su yi dariya su faranta zuciyarsu, yadda duk wani ya yi ba zai kwalkwale shi kamar ka ba. Ba za a iya feɗe biri har wutsiya yadda muke so ba, kuma mu sha'awa ce da abin ban dariya buƙatar mu ba labari ba. Ya ce haka yake, kun ba da baka ga gwanin harbi, kun yi tambaya ga ɗan gida, kowa ya karkaɗa kunnensa ya sha labari. Mun fara da sunan Allah, mun yi salati bisa ga fiyayyen talikai, Allah ya karɓi ranmu cikin addinin musulunci, gami da imani amin. Don rahama ta sawara ta isa kowa, ba domin aikinmu ba, ya samu cikin ceton annabinsa gobe kiyama. Don albarkacin Shehu Muhammadu Tijjani, yardan Allah ya tabbata gare shi amin. Ya yafe mana izgilin da muka yi da wanda za mu yi domin darajar masu daraja amin. Tun da tasowarku kuna ji ana cewa waya akwai waɗansu mutane da za su fito daga cikin ruwa da miyan bakinsu suke rubutu, idan suna magana sai hayaƙi ya riƙa fita daga cikin bakinsu. Ba su da wani abinci sai ƙwai, suna da idanu huɗu, za su zo su mallake duniyan nan duka. Wannan magana ta zama kamar tatsuniyar da ake hira da ita cikin dare. Kwanci tashi har kuka data wai ta komo dahir, fataki masu komowa daga kurmi suka riƙa ba da labarin Turawa sun kama yaƙi da arnan kurmi, ba sauran shiga da fita a cikin wannan ƙasa. Da jin haka mu nan Najeriya ta Arewa sai muka so makarantar ƙasa da kirari da gyaran dafi da makamai da garkuyoyi da ɗamaru gami da kambuna. Muna fata Allah ya kawo su, domin mun ga muna da bindigogi da sango da kibau waɗanda aka shafe su da dafin zabgai mai ƙare dangi.
Dakaru waɗanda ko wuta aka ce su shiga sai su shiga domin tsananin yaƙi da bin umarnin sarakunansu. Ga mu kuma da mashahuran barade kamar su Malam Hassan da ɗansa Jimfiya a Kwantagora, Madakin Tagina a Kagara, Ɓauna mai dubin reni na Baƙo, Ƙaura Hasau a Maraɗi, Ɗan Wairi a Katsina, Jarmai a Kano, Ahmadu a Damagaran, Kacalla a Borno, Tagwai Dutse a Zazzau, Mai Turare a Sokoto, Barau a Birnin Gwari, Magaji Ɗan Yamusa a Kafi, Sama a Argungu, Ɗan Yaya a Ningi, haɗa duka da Makau Maƙoƙon Nufi, suna nan da yawa waɗanda ba su kunyar kowa in wuri ya ƙure musu. Dubi misali da ɗan sarkin Ruma wanda aka harba da kibiya a ido, uban ya tsaya ya ce a cire, idan ido guda ya yi ƙwalla a sare masa kai, ba ɗansa ba ne. Haka aka yi, ko ƙyafta ido bai yi ba. Haka ma dake ɗan baƙo kuma a Kagara, aka harbe shi a dudduge, aka yi aka yi a cire, abin ya faskara, sai ya murɗe ta ya taka likkafa, sai da aka sauka. Maza kama suka tara, amma halinsu ya bambanta. Gashi kuma mun ji Turawa sun daɗe suna daga da arnan kurmin nan shekara da shekaru, suna famar yaƙi da matansu kurum, tun ma ba su fara yaƙi da mazansu ba. Jin wannan labari sai ya ƙara ƙarfafa mana zuciya da himmatuwa bisa ga tariyarsu da yaƙi in Allah ya kawo su. Har yaranmu da makaɗanmu suka ƙosa a kan jinkirin zuwansu, sai suka sa waƙar ta kai suna cewa nasara sun daɗe ba su zo ba, ba nasara ba 'yan soja. Suna rawa suna buga guntun iccen takai domin murnar ana so su zo. Ashe ba a sani ba, ka da mage ba yanka ba ne. Na ce da jama'a ba a nan take ba, an danna budari a ka, domin na halarci yaƙoƙinsu da juna, ban ga yadda za a yi yaƙi da abin da ba a gani ba, sai dai a yi fitar kutsu, fitar banza, fitar da ba kai. In kuwa an yi, a yi fitar duhu. Sai kuma na ce ina ruwan gan ɗauki ko an daka a turmi da mu a cikin masu fitan Allah ya so. Bayan jimawa kaɗan ina cikin Kwantagora, sai muka ji Turawa sun kama Bidda da yaƙi. Suka tarar Abubakar ke sarki, shine wanda ake wa kirari ana cewa Garba faɗa da nasara. Yana daga cikin zuriyar Masaba, shi kuwa mashahuri ne cikin yaƙi da kyauta. Har ana yi wa sarakunan Hausawa kirari da kirarinsa Waddara Masaba. Da suka sauka a Bidda suka tarar da zarumawa cunkus da bindigogi masu yawa. Sai mai mako da ya tafi yaƙi ƙetare da waɗansu mazaje kaɗai ne ba su tarar ba. Da na ji haka sai na ce ba mu barin kallo ya wuce mu, sai na shiga da gumma na nufi can, na bar matata da ɗana Garba Gagari da godiya ta hurɗe da sauran tarkace na a gida. Na miƙa ni kaɗai ƙwal, ban zame ba sai cikin Bidda. Tun kafin su iso Lafani, ƙanin sarki ya tarbe su a Sakfe, muka isa tare, muka kwana 3 muna artabu da su. Da muka ga jama'ar mu ta yi rauni, sai muka komo muka faɗa wa sarki. Amma ni a cikin raina na ce ashe abin na yi ne. Sai Nufawa suka shiga sulke da buke, suka tarbe su da yaƙi. Shi kuwa sarkin Nufe Abubakar yana cikin gida sai addu'a yake yi. Da ya gama ya shiga sulke da ɗamara da tamani'u, ya yi cunkus ya fito ya hau sai ka ce giwa domin kwarjinin da Allah ya bashi. Sai ga wani bawan sarki a sukwane ya faɗi ya gaisuwa ya ce ba gadoji, wato ranka ya daɗe, maza sun sha kashi, idan baka motsa ka fito ba daga za ta fashi. Sai girarensa suka kaɗa, jijiyar goshi ta miƙe domin fushi da zarumtaka, ya tasan mafagen fama. Ya sauka a tsakiyar sarari ya zauna, ya zama kamar dawar haƙo mai gigiga taɓa. Soja kuwa suka yi ta zubo masa harsashi sai ka ce ruwan sama. Bai kula ba sai casba sai yake ja, sai idan toka ta yi masa yawa ya sa hannu ya karkaɗe rigarsa kawai, ba abin da zai same shi. Sa'an nan ya ce wa 'yan bindigarsa su durƙusa, suka durƙusa suka goci bindigogi, hayaƙi ya murtuƙe sama, maza suka yamutsa, mutane da yawa suka yi shahada a wannan karo. Aka kashe Masaba ɗan Maliki da Basharu ɗan Aliyu Gandi da sauran jama'a masu yawa. Da ɓarna ta yawaita sai in dama sun je cewa sarki idan baka ɗaga ba jama'a za ta hallaka duka. Da ya tashi bai shiga gari ba sai ya zaga ya tafi Lemu ya sauka. Gari kuma ya dauɗe, kowa ya yi ta kansa. Da ƙura ta nasa aka aika wa sarkin Nufi Abubakar ya komo, babu yaƙi. Ya komo aka yi lumana, amma fa duk lokacin nan zaman daɗin doya da manja ne ake yi. Ana cikin zaman lumana sai wani bature ya shiga gidan sarki ba tare da izininsa ba. Sai sarki ya sa na tsinke masa kai da takobi. Wannan abu fa ya sake tada zaune tsaye. Na ce ko oho, ina ruwan ganɗauki. Da sarki ya ga abin da ya sa aka yi ba daidai ba ne, ya zama kamar warware amana ce, sai ya fita ya nufi Lafiya. Daga nan har Kafi, ya dai rasa inda zai sa kansa, domin kuwa ka gani cikinsa ya ɗuri ruwa saboda tsoro a wannan zamani. Sai ya ji labarin Turawa sun koro sarkin Sudan Ibrahim, yana zaune cikin ƙasar Zazzau. Daga can ya nufo Zaria ya tarbe shi a Ƙaya.
Sarkin Zazzau Kwasau ya yi masa karamci mai yawa da zai wuce. Amma da ya zo sai ya sauka cikin maska a unguwar Yakurutawa, bai isa can wurin sansani wurin gaba ba. Bayan fitarsu daga Bidda sai aka naɗa sarkin Nufe Muhammadu Maku suka yi sulhu da Turawa domin su suka komo da shi ma daga ƙetare inda ya kai yaƙi. Jama'a duk ta komo ta zauna yadda take, duniya ta koma sabuwa ga masu cinta. Mai haƙorin yaƙi ya ce a bar sarkin Nufe Abubakar kada a bi shi, a ture baya raba kare da kura. Na ce waɗannan mun ga yadda taku ta ƙare. Bayan haka sai Turawa suka tashi daga Bidda suka nufo Kwantagora, tudu makwantar rikici. Na ce abu namun kura da kallabin kitse wanda dokinsa ya kawo shi har nan, balle abu ya nufi gidanmu. Sai na sake kama na bi rundunarsu da ni da yaron da na samo a Bidda ana ce masa Indagana. Ga munan ga munan har muka kawo Wushishi. Alƙalin Wushishin Muhammadu ya aiko musu da kayan sauka domin ba su tarar da sarkin Wushishi Ibrahim ɗan Modibba ba, ya tafi Kwantagora. Ko da kuwa nufinsu can suka tasarwa. Magaji Dodo ɗan Taniɗo da manyan gari suka yi shawara kada a kai musu ko kurɓin ruwa. Sai alƙali ya ce faɗan da baka iyawa mai sheshi wargi. Na ce kai wannan alƙali mun ga taka, amma ma gamu. Gari na wayewa suka ce suna son mutane masu ɗaukar masu kaya. Wannan abu fa shi ya ƙara tada hankalin mutanen Wushishi. Cikin dare na yi duƙaƙe na shiga gidan alƙali na yi sallama, ya fito daga shi sai yafen zani, sai na shaƙe shi, Indagana ya riƙe mini muka yanke kansa. Da na ɗauka na garzaya da gudu sai Kwantagora. Na kai wa sarki na ce masa kaji kaji. Ya ce a gaishe ka, haukanka na amfanin kan ɗauki. Na ce tana amfani na tare da kai. Da gari ya waye Turawa suka ji abin da ya faru ga alƙali sai zuciyarsu ta ƙara ɓaci ga wannan mugun aiki da aka yi. Da dare ya yi suka haskaka wata irin fitila mai haske da yawa mai launi iri daban-daban cikin haskenta. Da mutanen Wushishi suka ga haka sai suka miƙa ƙura dai har Ugu da Tagina da Kagara wai za su Kwantagora domin can ne matsira. Zarmai ɗan Gara mai garin Ugu shine wanda yake tsananta wannan fitina. Ɗan mai gishiri aljan mai kan ƙarfe, Allah ya kiyashe mu da sharrin sa amin. Zarmai kuwa ya ce shi baya tashi in ba ya ji an ci Kwantagora ba. Da an toye garin in sun juya da safe sai mutanen Ugu su zo su share tokar su zauna, amma fa da kaya a ɗaure. Haka aka ta yin wannan abu. Mutanen Tagina da Kagara da suke makwabtansu ne ko ruwa sun kasa haɗewa saboda tsoro. Daga nan sarkin Sudan ya tara jama'a tasa ya ce ya shawarce su bisa dai kada a yaƙi da Turawa, in dai saboda shi ne su zo gashi, in za su kama shi ne duk ɗaya, don kada ya zama an halaka jama'a saboda shi. Ni kuwa sai na miƙe tsaye na ce faufau. Ɗan Galadima Buwaye da Uban Doma jikan kaka da sauran sarakuna duka suka ce wannan baya yiwuwa, ran sarki ya daɗe. Yadda dai Ganɗauki ya ce haka za a yi. Ba mu yin ƙaurin suna a banza, Sudan duk ana tsoron mu, sa'an nan a zo a kama ka kamar mace, kuma mu ne jikokin Shehu na kusa. A jimu ne aka soma ba da kai sulub, ba a ga inda aka tada ƙura ba, balle a ce maza sun yi aiki a wannan wuri. Wannan ba ta yiwuwa, ba mu bar wa 'yan baya abin faɗa har abada. Sarki ya ce shi kenan, ko da haka na taba ku ne injin da kuka kwana, Allah ya kawo su ran nan a yi juye ba na ƙwarya. Ranar Talata daga Matacibu, Turawa suka aiko manzanni uku zuwa ga sarki. Kafin ƙyattawar ido na datsa kan biyu daga cikinsu da wawilo, tun ba a ji ko jawabinsu ba. Na ce ɗayan ya koma ya kai labari. Na ce masa ni ne Ganɗauki na Garba, sarkin yaƙin musulmi, rigima ce maza. Mazaje fa suka shiga yin ɗamara, aka yi tafiyar da sulke da kayan lifida da kwalkwali da buke da bindigogi da takoba da masu domin tsananin zarumtaka, wanda duk ka gamu da shi sai ka ce ran sallah ne ko kuwa wani biki don murnan za a yi shahada. Na ce mu masu biɗar faɗa daga nesa balle ya tarar da mu a gida. Ranar Alhamis kuma suka aiko manzanni biyu. Sarki ya ce Ganɗauki kada a kashe su, ba a kashe manzo, amma bar su su koma su faɗa masu mu ko da a shirye muke. Wanda duk ya dubo rikide-rikiden sarkin Sudan a lotan nan ya san akwai magana. Tun ranar Asabar rundunar yaƙinmu suka soma fita ƙofar Nagwarji. Ranar Lahadi 10 ga watan ƙaramar sallah mazaje suka shata daga aka gwabza, kowa ya koma ya ja da baya, aka koma aka sake yin karo. Wanda duk ya ga sarkin yaƙi Ganɗauki ya san bani da na biyu a wannan zamani. Inda duk na cire ƙafa kuwa nan Garba Gagare babban ɗana ke mayarwa. Sai kirari ake masa, Gagare namijin maza, ɗoki ba haye ba ne gado ne. Sai na ce wa Aliya da sarkin bindiga, ‘yan bindiga duka su yi safu, suka yi, aka goce agwarori, duniya duk ta yi baƙin irin, kunnuwa kamar su kurumce ƙaran bindigogi na kowane sashi.
Na zama sai ka ce hadarin kaka, sai na shiga cikin abokan gaba ina kirari ina filla kawuna, ina cewa wane ne bai san Ganɗauki na Garba ba, ni baki baran sarki, a gaya wa maza Ganɗauki. Ana nan aka kashe Galadima Mujaili da mai gari Godabe da waɗansu mazaje masu yawa. Ba domin Allah ya sa na ci na sha ba, da tawa ta kwashe. Mai gari Godabe kuwa tun kafin ya fito daga gida sai da ya alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya tara iyalansa ya roƙe su gafara. Ya yi bankwana da su, ya ce Allah ya tara mu a Darus Salamu. Abin da ya sa haka kuwa, tun da can farko ana yi masa tsegun gumi wa ya saya wa iyalansa takalmin gudu don tsoro, domin ba a ji ya ce komai ba cikin shawarwarin da ake yi. Ashe ta ciki na ciki, maza dangin gujiya, sai an fasa akan san mai ƙwaya. Ka sani ba abin da ya karya gwamutsawa sai mai ruwa da aka buga mana. Zarumawa suna neman cin gaba, dawaki suna togewa domin tsoron ƙarar mai ruwa da ba su taɓa ji ba. Da na ga haka sai na husata, na sauka na ɗauki garkuwa na shiga masu. Barna bisa barna ta auku a wannan wuri, sai kaga doki ya yi wulli da mai shi, abin da babu dama. Allah ya kiyashe mu da mugun gani da mugun ji, amin. Sarkin Sudan ya sauka ya yi zaune ya harɗe zuciyar nan sai ka ce ƙasa, ba abin da ya motsa shi. Idan aka yi wa ɗauki sai ya daka wa jama'a tsawa, da waɗanda aka koro da waɗanda suka yi koro duk sai su juya a guje. Ibrahim sarkin Nasara ci makar yaƙi na Abu. Da sarakuna suka gaba dama, barna ta yawaita bisa jama'a suka ce, ranka ya daɗe, bugun da baka iya ramawa gwamma ka guje masa. Suka yi suka ya tashi ya ƙi, ya ce gudu kam babu. Ni kuwa na ce ran sarki ya daɗe, da gudu gwamma ƙunar baƙin wake. Ya ce wannan batu bai saba ba sarkin yaƙi. Kafin ya tashi sai Allah ya ba su wata dabara, suka sa aka rufe gidansa da ƙofar da zai shiga, domin sun san in ya riga ya shiga gari har ya kai gidansa ba shi gudu har abada, sai dai a mutuwar kasko. Saboda tsoron haka suka yi wannan dabara. Da ya hau ya nufi gari sai ya tarar da ƙofar gari a kulle, sai ya salati ya ce sarakunan da suka sa aka yi haka sun cuce ni. Ya karya linzami ya zaga birni. Nan take gari ya fashe, iko ya tabbata ga Allah, shine mai aikata abin da ya so, abin tausayi da firgita na wannan wuri. Mu da kanmu muka kama kashe junanmu saboda rashin sani. Mai ƙaramin ƙarfi ya ga ta kansa, ga yara da manya buya-buya cikin dawa sai ka ce fari, ga kishi da yunwa, ga wahalar tafiya cikin daji babu ko takalmi, ga ƙurar dawaki game da zafin rana. Wannan barna da aka yi ta cikin gudu ta fi wadda aka yi cikin yaƙi. A wannan gudu ba ta dukiya ake yi ba. Ni sai na sa matata gaba da ɗana Garba Gagare da godiya ta hurɗe da barana Indagana. Ban ga wanda hankalinsa bai tashi ba sai wani mahaukaci wanda ake ce masa Kwasau sarkin yaƙi. Sai kaga yana gudu yana zamiya kamar ya hau doki. Ya yi ɗamara cunkus da tsummokai, ya rataye goruna da dagage, bai kula da abin da ake cike ba, yana cewa bagazan bagazan dawa maganin dawo, dawa maganin dawo. Bayan haka mutanen Wushishi da Ugu da Kagara suka haɗu da sarkin dawan Wushishi. Gudun nan fa ya zama dole ne a gare mu in ka ɗebe mutanen ƙasar na asali da aka tarar da su. Saboda haka har arnan Igwe suna yi mana dariya, suna kiɗi suna rawa suna waƙa suna cewa kwaran-kwaran da kaya suna gudun nasara. A cikin gudun nan 'yan maza suka kasa, na ci gudu har na gaji, kishi da yunwa suka sha mini kai, na faɗi sai buɗe baki. A cikin dare maciji ya sari Indaga na yaro na, aka ɗaura shi akan godiya. Da can mata tana kai, Garba Gagare yana janta da wani ɗan jariri a bayansu, su uku kenan akan godiya ɗaya, an ɗaure su da rawani don gudun faɗuwa wurin gangara rafi ko kuwa an gyangyaɗi cikin dare. Garba Gagare yana rataye da goron ruwa, Indagana yana rataye da goron tsabar da aka jiƙa musu a kwaciyar sirdi. Idan ya afa so biyu ya buɗe wa na bayansa su afa so guda. Kai ce alawadan ɗan wani, ba shi ko tausayin tsohuwan nan. Sai Garba Gagare ya lura idan kishin ruwa ya dame su sai Garba ya ba su su kukkurɓa don su jiƙa makoshinsu. Idan ruwan ya ƙare kafin a samu wani, Garba sai ya ɗibo musu langabin ganyen kalgo suna taunawa don su samu miyan haɗewa. Sai ka ga mace ta naɗa ƙafafunta da kallabinta, shine kamar takalmi. Wata ta faɗi tana buɗe baki za ta mutu don ƙishin ruwa da yunwa. Ita kwance, ɗanta kwance. Waɗansu mazaje sun rabu da iyalansu ba su san inda suke ba. Allah ya tsare dukkan musulmi da fitina da tashin hankali duniya da lahira, amin. Muna cikin sansani da daddare cikin bukkar ganye, yariyar nan ajali ya same ta. Kafar Indagana kuwa da maciji ya sara sai zabgewa take yi.
Sai tsutsa da mugunya ke fita. Da safe na ɗora su kan godiya na ɗaure, na miƙa wa Garba Gagara asalwayi. Idan dafi ya ɗibi in dagana su yi kamar su duka za su faɗi, ga wari ya sha mana kai. Duk 'yan tsummokinmu sun jiƙe da ruwan miki. Kwamfa sai ruwan haɗewarmu ya ƙare. Sai na tafi garin Buruntu na miƙa wa Indagana linzami. Garba Gagara ya bi gurmi garin neman ruwa. Ban kuma wurinsu ba sai da maraice na same su a hayi zaune, sai zazzara ido suke. Da na ga alamar sun sha wuya na tambaye su dalili. Indagana ya ce mun gangara cikin rafi garinmu taka tudu, sai na fisgo linzamin godiyar muka komo dukkanmu rikita cikin kwari. Allah ya sa tsohuwan nan ta faɗi waje ɗaya, ni kuma waje ɗaya. Sai muka yi ta kuka da hargowa da salati. Gashi wurin kuwa babu mai jin kan wani sai Allah. Kowa ya zo sai ya yi ƙaimi ya haye. Can fa na tunani namiji ne, sai na tashi na kama godiya na haye da ita. Na ɗaure ta a wani itace na zauna. Tsohuwan nan kuma ta kwaso kayanmu ta hau da su. To ga dare ga dare kuma ga dare ya yi. A nan fa aka yi kokowar sahorami da saroho, dukkanmu ba mai iya hawa har ka zo ka same mu. Daga can sai ga Garba Gagara kasam kasam ya ci ko gora da ruwa. Sai muka ɗauki murna da buɗe baki kamar mu haɗe shi. Shi ne ɗa ɗaya tamkar da goma, bajimi ɗan bajimi. A nan kuma muka kukkurɓa, hankalinmu ya komo, na ɗaura su na kama ragama muka tafi. To mai sauraro, duba da lokaci a nan za mu dakata a cikin wannan littafi na Gan Ɗauki kashi na ɗaya, littafin da Walin Katsina Alhaji Bello ya rubuta shekaru sama da 70 da suka gabata.